To, Profesa, sanin kowa 'yan Najeriya sun shiga wani yanayi na matsin tattalin arziki sakamakon wasu matakai da gwamnatin Tinubu ta ɗauka, har ma 'yan ƙasa sun fito sun gudanar da zanga-zangar neman sauƙi. Amma kai yaya kake kimanta ci gaba ko ma akasin tattalin arzikin Najeriya a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita?
A gaskiya 'yan Najeriya sun sha wahala a cikin wannan shekara saboda wasu manufofi da gwamnatin ta ɗauka a ƙarshen shekara ta 2023, musamman kaga cire tallafi ɗin nan na man fetur da su wutar lantarki da sauransu, da kuma wato ƙyale naira ta ce kanta a kasuwar shinku. Waɗannan manufofi sun sa 'yan ƙasa sun fuskanci tsananin rayuwa, duk da cewa ita gwamnatin ta kawo hujjan cewa cire tallafin nan shi ne mafita a wajenta wajen ganin cewa a ƙasar ba ta durkushe gaba ɗaya ba. Amma da yawa ana ganin cewa akwai matakai da ya kamata a ɗauka wanda za su fi dacewa da 'yan ƙasar fiye da wannan. Kuma shi wannan cire tallafin da a ce an yi shawara da al'ummar ƙasa, da za su samu shawarwari na gari waɗanda za a iya bin wasu hanyoyin ba sai an cire tallafi na man fetur da na wutar lantarki da sauransu ba. Tunda waɗannan abubuwa ne waɗanda ƙasashe daban-daban suna ba da wannan tallafi domin kyautata rayuwar al'ummarsu.
A Prof, batun cire harajin shigar da kayan masarufi irin su shinkafa da alkama da wake da sauran dangoginsu na ɗaya daga cikin abubuwa da shugaban ƙasar ya alkawari yayin jawabin da ya yi na kwantar da hankulan masu zanga-zanga. Amma watanni 4 bayan sanar da wannan mataki, 'yan kasuwa su har yanzu suka ce fa ba su fara amfana da wannan shiri da aka ce za a sake musu mara na kwanaki 150 ba. Kana gani da gaske ake yi? A shugaban ƙasa ya magana, ministan noma shi ma ya fito ya yi wannan magana.
To, ka san wani lokaci idan an fito da manufa na gwamnati, daga baya akan duba kuma yanayi da ƙasa take ciki a yi gyare-gyare, shi ne ake kira reform. Ko irin wannan manufofin ana yin ɗan soye-soye a kansu ya dace da halin da ƙasa take ciki. Ina ganin watakila sun duba ne cewa kuma sun yi tsari sosai akan noman waɗannan kayayyakin da ake shigo da su. Wanda abin da ake nomawa zai wadaci al'umma, ba sai kuma an shigo da su da irin waɗannan kayayyaki daga waje ba. Irin su alkama nan, su shinkafa da shirin su, kaga ai ana noman su a Najeriya. To don su suka ga haka kuma ai ba lalle ne su yi amfani da wancan manufar da suka ɗauka ba wata 4 ko 5 da ya wuce. Wanda yin hakan kuma ya fi dacewa ga 'yan ƙasa. A bar manoma na gida su ma su ci kasuwa, su yi kayayyakin sosai yanda zai wadaci 'yan ƙasa, kuma zai fi sauƙi fiye da waɗanda za a shigo da su daga waje ɗin. Su masu shigo da kayayyakin ai su ma sai su shiga harkan noma waɗannan kayayyakin a gida maimakon su shigo da su.
To Prof, a jawabin sa ga 'yan ƙasar a baya bayan nan, shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta kafa wani kamfani da zai riƙa ba da bashi ga 'yan kasuwa a wani ƙoƙari na rage hauhawar farashi a shekarar 2025 da muke ciki. Ya kuke kallon wannan?
To, sai kamfanin bankuna masu ba da bashi ga 'yan kasuwa suna da yawa. Kaga akwai bankin manoma, akwai banki na masana'antu, ga kuma Development Bank ana da shi, ga kuma bankuna nan duk wannan commercial bank ɗin nan suna haɗin gwiwa da gwamnati akan su fito da manufofi daban-daban na ba da bashi ga 'yan kasuwa. To ina ganin kafa wani sabon kamfani kuma daban domin ba da bashi ga manoma, abin ga 'yan kasuwa, abin da yake bai zama dole ba.
Watakila bibiya ne ko daidaita al'amura wannan kamfani zai yi.
Eh, da ai waɗannan da ma ba a gama cin moriyarsu ba, shine abin ji. Ba abin da ya kamata shine a wayar da kan 'yan kasuwa sosai na ɓangarori daban-daban yadda za su iya amfana da irin basussukan da suke badawa din. In aka yi haka za ka ga abubuwa sun wadata, an ƙarfafa gwiwan su 'yan kasuwan ɗin. Sannan kuma kuɗin da ake biya na ruwa, wato cost of capital ɗin, a tabbatar cewa an rage. Kuma gashi bankuna suna ta fitowa irin na musulunci wanda su kuma ba sa cajin kuɗin ruwa. Ana da wai guda huɗu yanzu a Najeriya. To su ma a ƙarfafa musu gwiwa mana yadda za su kai matsayin da za su dinga ba da kuɗaɗe na mudaraba wanda za a dinga yi tare ana raba riba. In aka yi wannan ko ina da yana ya wadata, ai ba sai an kafa wani kamfani da musamman kuma na ba da bashi ga 'yan kasuwa ba.
Ko 'yan manoma ne, ko masu masana'antu ne, ko masu harkar hidimomi ne daban-daban, duk ba lalle ne sai an sake kafa wani kamfani da zai ba da waɗannan abubuwa tun daga wayannan.
Farfesa, shugaban ƙasa dai ko gwamnatin Najeriya ta jaddada ganin cewa lallai za a samu a ci gaba wajen farfaɗo da tattalin arziki da sauƙewa al'umma halin da ake ciki na hauhawar farashin kayayyaki da sauransu. Wani irin ƙalubale ke gaban shugaban Najeriya wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ta yadda al'umma za ta gani a ƙasa cikin wannan shekara ɗin? Kamar me ya shawaran ku?
Eh, yanzu kaga babban ƙalubalen da ita gwamnatin take fuskanta shine dogaro da take yi akan abubuwa guda biyu, ga kuma na uku ana so a ƙara. Kaga cin bashi da ake yi ɗin nan da yawa, kuma basussukan nan da ake ci, waɗanda suke ba da basussukan ba wai kawai magana suke na biyan bashin da kuma kuɗin ruwa da za a biya, suna sa wasu ƙa'idodi. Wannan ƙa'idodin suna zamewa gwamnatin da kuma ƙasa baki ɗaya cikas. Kaga wannan ƙalubalen da ya kamata su yi tunanin samun mafita a kai. Menene zai zama abin da ya fi dacewa mai kwancin bashin nan? Na biyu kuma dogaro da ake ta yi da irin gudunmuwa na development partners ne, wato abokan hulɗar Najeriya da suke ba da ko aid ne ko grant ko me. To ma duk waɗannan za ka ga akwai wasu to sharuɗa da suke badawa waɗanda suna zame wa ƙasan cikas, suna zame ita kanta ma gwamnatin cikas. Kaga waɗannan su ne guda biyu wanda yanzu suna ta damun, ya kamata a ce gwamnati ta sami yadda za ta magance matsalar su. Na uku kuma shine maganar sauye-sauye da ake so a kawo akan tsarin haraji na ƙasa. Kaga an fahimci cewa akwai wato giɓuɓɓuka da yawa a cikin wannan tsarin da kuma wasu tane-tanen da basu dace ma da yanayin Najeriya ba, wanda ya kamata a ce gwamnatin ta nutsu ta kuma yadda da wato ra'ayikan jama'a wanda sun fi wanda aka sa a cikin waɗannan kundin dokokin muhimmanci da kuma dacewa da Najeriya. To idan aka fuskanci waɗannan wannan ƙalubale guda uku, aka ɗauki matakin da ya dace a cikin first quarter, wato zango na farko na wannan shekara, nan daga January zuwa March, a warware matsalar da ake gani a cikin waɗannan tsare-tsare na sauye-sauyen haraji, a sa abubuwan da suka dace, wanda su dace ba a cire su, wanda ya buƙata a ɗan gyara a gyara. To za a samu tsarin haraji mai kyau wanda zai dace da ƙoƙarin ƙasa na tattara kuɗin shiga wanda ba kuntatawa, kuma a tsuke tazara tsakanin masu ci da marasa shi, a yi ɗauki kuma matakai da za su kawo ci gaban ƙasa mai ɗorewa, yadda za a zo ma a rage dogaro da cin bashi, a rage dogaro da irin wannan gudunmuwan ƙasashen Turai da sauransu wanda suke bayarwa da zumma su cimma wasu burukansu na kwasan arzikin ƙasa suke ƙasashen su. To akwai tsarin da ake da shi cewa wannan shekaran abubuwa za su ɗan daidaita, musamman da yake ana ta ƙoƙarin farfaɗo da matatun man fetur na ƙasa, kuma an biyo 'yan kasuwa ma dama su shigo cikin harkar tace man fetur, a samu albarkatun man fetur, wanda ana fata idan suka wadata sosai farashin waɗannan abubuwan zai yi ƙasa sosai. Idan kuma farashin su yau ƙasa sosai, to farashin kayayyaki ma gaba ɗaya da albarkatun gona da sauransu ana sa ran duk su yi ƙasa, wanda abinci zai wadata kuma kayayyaki za su samu sosai da farashi mai rahusa. Kuma daina shigo da waɗannan albarkatun man fetur daga waje zai daɗa taimaka wajen inganta darajar kuɗin ƙasar, wato naira. Yadda dai yanzu abin da ya sa farashin naira yake ta hawa saboda shigo da waɗannan albarkatun man fetur da ake daga waje ne, shine babban dalili. Sannan kuma shigo da wasu kayayyakin, idan har farashin kayayyaki suke sauƙi a nan, za a ga masu yin waɗannan kayayyakin kamfanuka daban-daban ana sa ran su farfaɗo, wanda za su dinga yin kayayyakin da za a iya saya a gida, a daina siya na wajen da ake shigo da su. To kaga duk wannan zai taimaka wajen farfaɗo da darajar naira. To akwai dai sa rai sosai a wannan shekarar, Allah ya dawo za su inganta. Fata da shi ne gwamnati ta jajircewa a yi komai cikin tausayi ga talaka, kuma a yi da gaskiya da amana wajen sarrafa kuɗin al'umma.
A taƙaice dai kuna da kyakkyawan fata a wannan shekara kenan, Prof.
Akwai fatan alheri, sai mu ci gaba da yin addu'a, su kuma shugabanninmu su jajirce akan gaskiya da amana da suka ɗauka. A yi aiki da gaskiya da amana. Magana cin hanci da rashawa a yi ƙoƙari a rage ta. Duk hukumomin da suke da iko akan wannan su ɗauki zafafan matakai akan duk wanda za su kawo cikas wajen ganin cewa an kwashi dukiyar jama'a an yi abin da bai dace ba da ita.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu wannan dama muka tattauna da kai.
To madalla.